Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda gaskiya ne inna, ni ne na kira Umar ya zo har gida, na faɗa mishi buƙatata da nake so ya biya min, domin na jima da wannan burin a raina na haɗin auren shi da Asiya. Ya kuma amince min, bai yi min gaddama ba. Kin ji yanda aka yi, inna. Kallon baba ta yi, to kai kuma ya kuka yi da taka diyar? Inna, na kira ta na faɗi mata hukuncin da ya Jummai ta zartar a kansu da Umar. Ta yi haƙuri ta ba abin da muka ce, za ta ga alherin da ke ciki. Na kuma tabbatar mata da cewa ko da ba na raye, ya Jummai tana da ikon zartar da hukunci a kansu, don haka ta karɓi wannan zaɓin. Kin ji yanda muka yi da ita. Ajiyar zuciya ta sauke. Gaskiya ne kun yi ƙoƙari na neman haɗin kan zumunci, amma kun yi kuskure babba wanda shi ya jawo mana wannan matsalar da muke ciki. Kun yanke hukunci a matsayin ku na iyaye wanda suka isa da su, amma tabbas kuna da damar wannan a gare su gaba ɗaya, musamman Asiya tunda ita ce mace. Amma kun mance da cewa zamani ya canza, ba irin lokacin baya ba ne ba. Ke kanki kin san ba auren dole muka yi miki ba, ke kika kawo miji muka aura miki. Muna bincikan halinsa muka miki abin da kike so. Haka kai ma Nasiru, kai da kanka ka kawo matar aure muka amince ma aka yi wannan haɗin, ba wai don kun isa ba, sai dan kawai mu sa ku farin ciki, kar mu shiga hakkin ku. Yarinya tana da wanda take so, kun zo kun tursasa su kun ce sai ta auri Umar. To ga irin ta nan, hala ta haɗu da muggan ƙawaye sun yi mata huɗubar sheɗan, gashi ta gudu ta bar gidan. Yawanci idan za ku bincika gidan karuwai, wallahi za su ba ku labarin me yasa suka zo bariki. Da yawa za su ce muku auren dole ne aka ce za a yi musu a gida yasa suka yi gudu. Na farko, ba fa ku za ku zauna mata da mijin nan ba, naku haɗawa ne kawai. Idan kun haɗa su aure ba ta so, ba ku tsoron garin yi muku biyayya ita kuma ta tusa kanta cikin wutar jahannama? Saboda ba lallai ta zama mai biyayya akan ku ba, akan abin da kuka sa ba, akan abin da kuka sa ta ba, ƙarshe ta zo ta faɗa halaka. To gaskiya kun yi kuskure. Shi haɗin gida ana yi ne idan an ga yaran sun nuna alamar suna son juna, to shikenan sai a zauna a tattauna a yi musu aure. Zuwa na gidan nan jiya kawai na tabbatar da akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Umar da Balkisu, kuma na tabbata kun san da hakan tun da ni jiya zuwa ta na gane, bare ku da kuke tare da su. Shi Umar namiji ne, dole zai yi dauriya ya biya miki buƙata saboda ya fi Asiya hankali. Zai jure duk wani abin da zai faru ya koya wa Asiya son shi. Waɗansu idan sun yi auren haɗin akan yi dace, kin ga akan yi dace kiga an zauna lafiya kamar ba auren dole ba. Amma fa ba wannan zamanin ba. Don haka ke da Nasiru kuna da babban kaso wajen batan Asiya, kuma ni a matsayina na mahaifiyarku na janye wannan ƙudurin da kuke da shi. Umar ya kawo wanda yake so a yi mishi aure, ita kuma Asiya mu tsananta bincike sosai har wajen masu istihara, ko Allah zai sa mu gano inda take. Abin da yasa na tara ku kenan, don haka na gama magana. Idan akwai wanda yake da abin da zai ce, bismillah. Ya Jummai ce ta yi magana. Gaskiya ce maganar ki inna, mun ɗau laifin mu, amma yanzu idan muka bi ra'ayin Asiya sai ina kamar ta samu wata kafa ta raina mu. Za ta ce mun ji tsoron ta ne mun bi abin da ranta yake so. Kuma ai Balki karama ce, yanzu fa take cike shekara 15. Ni kuwa so nake Umar ya yi aure da wuri inna. Kallanta inna ta yi, kin yi ƙoƙari yarinya, amma kin mance da cewar idan muka bar Asiya ta ci gaba da rayuwa a wani waje har ta shiga yawon duniya, to muna da haƙƙi a ciki. Babu kamar ke da Nasiru, wa gari ya waya, Allah ya tsare a ce yau ga 'yarku gidan Dambi tana rayuwa. Wannan ai ba tunani ba ne ba. Tunda tana da wanda take so, sai mu mata fatan dawowa ta haɗa ta da wanda take so. Maganar Barki ta yi karama, ke yarinya kina da shekara nawa aka yi miki aure? Shekaran ki 14, kuma me ya hana ki zama? Gashi har da yaran ki. Kuma aure baya hana karatu. Idan har yaran nan suna ƙaunar junansu, kawai a haɗa su aure shine kawai fa bayani. Kai Aminu, baka da abin da zaka ce ne? Inna babu, Allah ya sa mu dace ya bayyana Asiya a duk inda take. Yanzu tunani na ina za mu fara neman ta kenan? Ta ina za mu san inda take har mu faɗi mata mun janye maganan auren ta dawo gida? Wallahi tun ran da yarinyar nan ta ɓace ban samu nutsuwa ba, banda zulumi babu abin da nake yi. Ko kuna tunanin ta shiga dandali? Wallahi ni ba shi nake hangowa ba, tsoro na kar ta faɗa hannun mugaye ne su kashe ta. Insha Allah hakan ba zai faru ba. Addu'ar alkhairi shine ya kamace mu gaba ɗaya, kuma ya zama dole mu nemi taimakon Ubangiji wajen istihara domin sanin inda take. Haka ne inna, Allah ya bayyana ta. Kallon Nasiru ta yi, kaji duk abin da aka faɗi ko? Na ji inna, kuma na ɗauki kuskure na, Allah ya bayyana ta. Umar kuma idan ya sun daidaita da Bilkisu shikenan sai a yi musu aure. To alhamdulillah, na ji daɗi dukanku da fahimta da kuka yi min, kuka kuma yi min biyayya. Allah ya sa yaran ku su ji.
Allah ya sa yaran ku su ji abin da kuke faɗa musu suma. Allah ya muku albarka. Shikenan, dama abin da ya sa na tara ku kenan. Wani sanyi yaya Umar ya ji daga tsakar kanshi har tafin kafar shi. Gaba ɗaya sai ya ji kamar an yaye mishi damuwar da ke cikin zuciyar shi kaf. A hankali ya rufe ido, wasu hawaye masu zafi na farin ciki suka zubo mishi. Miƙa ya fuskar shi kamar gonar auduga. Mama, barin shiga ɗaki. To, suka amsa ya shige. Sujudu shukur yayi wa Ubangiji tare da gode mishi. Gaskiya Idris aboki ne na ƙwarai. Tabbas shawarin da ya bani gashi ta yi amfani. Ya sanar da ni cewa kan na damu na yi ta neman zaɓin Allah, matuƙar ba alheri ba ne wannan haɗin, to cikin ruwan sanyi komai zai wargaje ba tare da an ɓata rai ba. Tabbas kuwa na ga ribar wannan tunasarwa. A hankali ya ji cikin shi yana ƙugin yunwa. Allah sarki, sai yanzu ya tuna rabon shi da cin abincin kirki kusan kwana 2 kenan. Banda ruwan shayi babu abin da yake iya kaiwa bakin shi saboda damuwa. Gaba ɗaya so yake ya ga Barkiya, ya ga wani irin farin ciki za ta yi da wannan albishir. Kwanciya yayi akan katifa yana ƙara tasbihi wa Ubangiji akan cika mishi burin da zai yi. Baba da Yaya Aminu kuwa miƙewa suka yi zuwa waje domin su fara tattauna za a yi wajen binciken inda Asiya take. Yaya Jummai kuwa tana gefen mahaifiyarta suna ɗan hiran yaushe gamo. Duk maganar da suke, Bilkisu tana jin su tun daga farko har ƙarshe. Tana jin an ce ya Umar ya aure ta, ta ji wasu hawaye masu zafi suna sauka kan idaniyarta. Take ta ji zazzaɓi ya fara sandarta. Bakinta yana yi mata ɗaci. Ɗan kwanciya ta yi bisa katifa ko za ta ɗan dama dama. Rufe ido ta yi, tunanin maganar su mata suka fara dawo mata. Ikon Allah, lallai Ubangiji yayi baiwa a nan. Ashe dama har yanzu ana samun mutane irin su Mati wanda Allah ke musu baiwa ta fahimtar wani al'amari. Tabbas gashi cikin sauƙi yaya Umar zai zamo mallakinta. Ya Allah, ka ƙara haɗa mu da mutane na gari a ko'ina. Jin shirin ta yi yawa ya sa Inna Wura kwala mata kira. Ke Bilkisu, kina ina? Daga ɗaki ta amsa murya a wahale. Inna, ina kwance, bana jin daɗi ne, kamar zazzaɓi ce za ta kama ni. Subhanallahi, to ai ba shiru zaki ba, ta ya zazzaɓi ba zai kama ki ba? Baki cin abinci, baki bacci cikin nutsuwa, ai dole a samu wannan matsalar. Ki daure ki taso tunda babu ɗan aike, ki je kemis ki siyo magani. To inna, ina zuwa. Umar da ke ɗaki jin abin da inna take faɗi sauri yayi ya fito. Inna, na ji kamar kina ambatan Bilkisu ba lafiya. Eh Umar, shine nace ta fito ta siyo magani, ba a zama da ciwo haka. Gaskiya ne inna, amma tun daga ni shikenan ta zauna, bari in fita in nemo mata. Eh lallai, sannu Umar, na dai gane take taken ka. To aka ce maka ita ba za ta iya fita ta siyo ba? Haba inna, mara lafiya ce ai, ba ta buƙatar shan wahala. Ke dai idan na biye taki haka zan zauna ki yi ta min hira, mu bar yarinya da zazzaɓi. Da ido mama ta bi shi, murmushi ta yi. Yana fita ya haɗu da suka a ƙofar masallaci suna magana. Ƙarasawa yi, barkan ku kawu. Yawa Umar, ina kuma za a je? Kawu, zan je na nema wa Bilkisu magani ne, zazzaɓi ce ke san ɗarta. Ayya, Allah ya ƙara lafiya. Ga mahaifiyarta ma tana ta fama. Wallahi Umar, damuwa ce kawai da suka sa wa zuciyarsu. Allah ya ba su lafiya shine kawai fatan. Amin kawu, bari in ƙarasa bakin hanya. Shigewa ya bar su a gun. Yaya Aminu ne ya dubi Malam Nasiru. Ka san kuwa maganar inna gaskiya ce, ka dubi yaron nan da kyau. Tun sanda inna take magana na lura da yanayin shi sai farin ciki yake. Allah dai ya ƙara daidaita su. Amin fa, cewar baba. Da sauri Umar ya isa bakin hanya ya siyo wa Bilkisu magani. Tana kwance a ɗaki ita da inna. Inna ya yi sallama ya shiga, fuskanta a rufe da mayafi. Sanni inna, ya mai jikin dai? Da sauƙi Umar, ta samu bacci. To Allah ya ƙara mata lafiya. Ga maganin, idan ta farka ta sha, amma sun ce ta ci abinci komin kashinta. Shikenan Umar, an gode, Allah shi albarka. Amin inna. Ina mama? Na ga ban ganta cikin gidan ba. Ai bayan fitar ka ina ga sun yi saɓani da ƙanwar ka Furera. Ta zo ta sanar mana da cewa an ba kun yi saɓani da ƙanwar Furera. An ba ta zo ta sanar mana da cewa an ba wa Furera gado domin jininta ya hau. Shi yasa kawai yarinya ta nufi can. Subhanallahi, ni dama tun jiya da na ga jikinta yadda take ciwon kai, kawai jikina ya bani ba mamaki jininta ne ya hau. Allah ya ƙara lafiya. Suna wani asibitin kenan? To Umar, ni ma shine ban sani ba, domin fita kawai suka yi akan za su samu su Nasiru a waje su ƙarasa asibitin. Allah sarki, to ba komai, zan kira su a waya na ji a ina suke. Yanzu dan shiga na yi sallah na dan kwanta, domin ni ma kaina yana tsananin sara min. Haka ne Umar, ai damuwa ce dukan ku ta yi muku yawa. Fatan dai Allah ya bayyana Asiya a duk inda take, ya sa tana cikin ƙoshin lafiya kuma a hannu na gari. Ɗaki Umar ya shiga nan ya kasa haƙuri ya ɗau waya ya kira Idris. Assalamu alaikum abokina, ya aka yi?
Lafiya lau Idris, ya amarya? Alhamdulillah, kowa lafiya. Me labari? Akwai labari Idris. Allah ya karɓi addu'ata, yau dai an fasa maganar aure na da yarinyar nan. Sannan an amince min na nemi yardan Balkisu, idan tana so sai a haɗa auren mu. Kai haba dai abokina, ba ni labari ya aka yi abin ya kasance. Ai labarin mai tsayi ce, gashi ba kuɗi a wayata, amma idan na fita waje zan kira mu yi hiran. To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Kashe wayar ya kwanta akan sallaya, tunanin irin halin da Asiya take ciki shi ya fara yi mishi zarya cikin zuciya. A haka har bacci ya ɗauke shi. Barki ko sai da ta shafa kusan awa guda tana bacci kafin Allah ya miƙe wata. Alhamdulillah, ta ji kanta ya ɗan rage yi mata ciwo, sai dai rashin ƙarfi da babu. Tana idar da sallar azahar Inna ta saka ta a gaba, sai da ta ci abinci tukun ta sha magani. Inna da kanta ta shiga kicin ta yi abincin sakamakon rashin furera a gidan. Umar ko yana tashi ɗakin sa Asiya ya shiga. A zaune ya samu Balki ta yi tagumi alamar tunani. Ƙarasawa ya zauna gefenta. Inna, ina innan take Bilki? Ta shiga wanka ɗazu. To yayi kyau. Jiyo ki kalle ni. Dago ido ta yi ta zuba cikin nashi. Ina jin ka ya Umar. Me ke damun ki? Domin na ga damuwa a tare da ke. Haba Balki. Ni da na ɗauka wannan maganar da inna ta yi zai sa zuciyarki ta yi sanyi. Ganki kina tsananin farin ciki, sai kuma na ga akasin haka. Hawaye ne zubuwa idanta. Ya Umar, ba za ka gane yanayin halin da nake ciki na rashin sanin inda Asiya take ba. Duk sanda na zauna bani da tunanin da ya wuce wannan. Hankali na ya gaza kwanciya. Haka ne Balkisu, wallahi yanda kike cikin tashin hankali ni ma haka nake ciki. Wannan abin ya ƙure min lissafi, amma ɗazu kawu ya ce min suna shawara da kawu Aminu, wataƙila an samo wata hanyar da za a dace wajen neman ta ne. Allah sarki, ina addu'a, Allah sarki, ina addu'a Allah ya sa su yi nasara. Ina so Adda ta dawo gida ya Umar. Kuka ta sake fashewa da shi. Ki yi haƙuri Bilki, addu'a zaki mata, insha Allahu duk inda take za ta fito, in dai tana cikin duniyar nan kuma a raye. Ubangiji maji roƙon bawa ne, baya bacci Bilkisu, kuma yana jin dukkan roƙon da muke yi. Kar fa ki manta har saukan Kur'ani ana yi kai ana ta yi a makarantar ku duk akan Allah ya bayyana ta. Insha Allahu ba da jimawa ba za ta dawo gida. Share ƙwalla ta yi, shikenan ya Umar, Allah ya tabbatar. Yaya Jummai ce ta yi sallama da sauri ya Umar ya miƙe saboda tsananin kuryan da ta rufe shi. Eh, Umar kana gida ashe baka fita ba? Wallahi ina nan, ya mai jikin? Da sauƙi, zuwa dare za a sallame su, tana shan ruwa ne amma jikin da sauƙi. Ina inna take? Tana wanka amma ta kusan fitowa saboda bata jima da shiga ba. Saboda ta jima da shiga. Ni barin je bakin hanya in sai kati mama. Ayya to ka je ka dawo, zuwa la'asar insha Allahu zan koma. To shikenan mama, Allah ya kai mu, barin je. Yana fita inna tana fitowa daga wanka. Inna sannu da fitowa, cewar yaya Jummai. Yawa yarinya, ya mai jikin dai? Da sauƙi, an jima zuwa dare za su dawo. Ni ma nan gaba kaɗan zan koma. To shikenan, Allah ya kai mu. Don Allah idan kin samu isa, duk wasu masu taimako da kika sani cikin garin Misau da kewaye, ki je wajen su ki faɗi musu damuwar da muke ciki, su taya mu da addu'a akan wannan lamarin. Duk abin da ake buƙata na kuɗi ku faɗa mun, ba zai gagara ba insha Allahu. Ko shanu sai a sayar a yi amfani da kuɗin. Shikenan inna, Allah ya sa mu dace. Haka suka ci gaba da hira har la'asar ta yi. Sallah kawai yayi Jummai ta yi ta kama hanyar Misau. Yayi Aminu kuwa sun fita da baba domin maganan batan Asiya. Sumati tana fitowa ƙofar ɗaki ta danna bell, take samari majiya ƙarfi suka bayyana gabanta. Gaishe ki Gimbiya 'yar sarki, faɗi buƙatar ki yanzu a biya miki. Na gode muku, zan sake baku gadin wannan ɗakin a karo na biyu. Ban amince ku ba wani damar shiga ciki ba, ko da kuwa mahaifina ne. Yin hakan zai jawo muku hukunci mai tsauri, sai a kiyaye. An gama, ranki shi daɗe gimbiya. Gangarawa ta yi ta shiga cikin gidan. Gangarawa ta yi ta shiga cikin gidan, direct side ɗin Yarima Abdallah ta nufa. Yana zaune yana shan iska a babban falon shi da yake ji da a babban falon shi da ya ji kayan alatu iri da kala. Durƙusawa ta yi, gaishe ka Yarima ɗan sarki, Allah ya taimake ka ya ja kwana. Murmushi yayi, na gode 'yar ƙanwata, da fatan kina lafiya. Lafiya ƙalau yayana. Ɗan shiru ta yi kamar mai nazarin wani abu. Ɗan shiru ta yi kamar mai nazarin wani abu. Kallon ta yayi cike da mamaki. Lafiya kuwa? Ko akwai wani abu ne? Murmushi ta yi ta sake kallon shi. Yarima, ka san dai labarin yarinyar na Asiya da na ɗau alƙawarin cewa zan ɗau fansan abin da ta yi min domin zuciyata ta samu ta yi sanyi.
Na gode Allah Yarima, tunda Allah ya bani daman da na cika burina, na samu ganin Asiya har na samu nasarar ɗauke ta, na kuma shiga tsakaninta da iyayenta. Wannan hukuncin da na ɗauka a kanta kuma na aiwatar. Amma ba a nan gizo take saƙar ba wallahi yaya, garin bibiyar Asiya na yi kuskure, na ɗau Mahmud muka je ganin ta tare da shi. Tunda muka je muka dawo, Mahmud ashe mugun nufi yake da shi akan Asiya. Ba da sani na bai je ya aiwatar da ƙudurin shi akan ta. Zancen da nake faɗi maka, Mahmud sai da ya san yadda aka yi ya sa Asiya ta amince da shi har ya aure ta. Yanzu haka ya bata zobe na zamowa sarauniyar Baniskul Zalim. Idan baka mance ba, dama haka al'adar su take, dan adam ke mulkin wannan dajin. Shi yasa Mahmud ya yi amfani da wannan damar ya je ya auri Asiya. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.